Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ya yi abun da ya ga dama. Shine haƙƙan wahida. Ambaliya dai ya zo Maiduguri. Ya yi abin da ya yi. Mun gode wa Allah. Wannan ma wani manufan Ubangiji ne wanda ya yi, wanda mu ba mu sani ba. Amma shi ya san me yasa ya yi. Duk wanda ruwan ya yi maka ɓarna, Allah ya dawo maka da abun da ruwan ya ɓata, kuma zai dawo da shi. Duk abun da Allah ya yi shi ne mai kyau. Shi ya baka, shi ya karɓa. Mai gida mai kyau ne. Ni da nake maganan nan, kar ka ɗauka cewa bai shiga gidana ba, kar ka ɗauka cewa bai mun ɓarna ba. No. Abun da ya yi mun ba zan faɗa ba saboda shi ya bani. In ya karɓa nasa, alhamdulillah. Ba ni na ba kaina ba, shi ya bani. Allah ya sa mu dace. Wato yanda muke badawa, musulmi ko ba musulmi ba, ɗan adam ko aljani, duka ni in kai ɗan adam ne, in kai ɗan adam ne na baka fi sabilillah. Yau da daddare zan yi bidiyo akan dabbobin ruwa. Da duk dabban da ka sani a ruwa wanda na san abu a kai, saboda ban san komai ba, kowane abu ne na san kanshi ba. A'a. Duk abun da ka tambaye ni na san abu a kai, duk abun da no, akwai abun da in ka tambaye ni ma ban san abu a kai ba. Akwai abun da in ka tambaye ni na san abu a kai, zan ce maka na san abu a kai. Ba komai ne na sani ba, komai ka wannan Allah ne ya san komai. Allah ne ya san komai. Allah ya sa mu dace. Za mu yi bidiyo kuma ma yanzu a gajiye nake. A gajiye nake. Ina so mutanen duniya, mutane na gida, na waje, na Najeriya, na waje, ku yi wa Hajiya Babba godiya. Ta yi aikin da duk namijin da ya samu mata na gari, ka gode wa Allah. Gidan nan da muke ciki yanzu ya fi ƙarfin miliyan 30. Na tafi. Gidan da muka fita ciki, ruwan ya lume ba a gani. Gidan nan da muke ciki na tafi. Kaga Allah ya ba kowa mace na gari. Babu je ka dawo, babu musu, babu karya, babu komai. Allah ya sa mu dace.